بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Kalli.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. صدق الله العظيم.
Na'am. Muje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Talata, yau 2 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da sha nawa ne? 12 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na biyu kenan za mu ce ko bayan budewa a jiya kenan, na tafsirin Alkur'ani mai girma na 'yan uwa mata wanda yake zuwa daga nan Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna a kuma jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Kamar yadda muka sanar a jiya, insha Allahu ta'ala za mu fara tafsiri ne daga suratul Jumu'a, kamar yadda su kuma 'yan uwa maza muke ci gaba a suratul Baqara inda muke tsaya a jihar Gombe. Da haka insha Allahu za mu shiga cikin suran kai tsaye. Da haka nan bismillah sai karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Kamar yadda muka faɗi, sura dai suranta suratul Jumu'a, kuma sura ce wadda take da girma da matsayi a cikin shari'ar musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malikil quddus al-aziz al-hakim. Wato dukka abin da ke cikin sammai da dukka abin da ke cikin ƙasai suna tsarkake al-malik, shine sarki, al-quddus kuma wanda yake mabuwayi, sarki wanda yake tsarkakakke, al-aziz mabuwayi, al-hakim kuma mai hikima. Wannan ita ce suratul Juma'a, aya ta farko da Allah ya kawo a cikin suran suratul Juma'a. A jeren giyan surori, idan kana ƙirga surorin Alƙur'ani a cikin guda 114 da muke da su, suratul Juma'a ita ce sura ta 62 in ka kirgo daga suratul Baqara. Sannan kuma ita ce sura ta 62, sannan kuma ita ce sura ta 106 ta fuskan sauka. Idan kana ƙirga surorin da suka sauka Alƙur'ani, Suratul Juma'a ita ce wadda Allah ta'ala ya saukar da ita a lamba ta 106. Sannan galibin suran ta sauka ne a lokaci guda a kuma shekara ta 6 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya saukar da ita bayan ya saukar da suratul Tahrim kafin ya saukar da suratul Taghabun. Ita ta sauka tsakanin waɗannan surori ne guda biyu. Sannan kuma ta an sanya mata suna suratul Juma'a saboda an ambaci Juma'a ɗin a cikin sura ɗin, shi ya sanya aka sanya mata wannan suna. Sannan a cikin Alƙur'ani akwai surori waɗanda suke da sunaye fiye da ɗaya, kamar suratul Tauba ana kiranta suratu Bara'a, kamar suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kiranta suratul Qital. Amma ita wannan suran ba ta da wani suna wanda aka santa da shi idan ba suratul Juma'a ba. Wannan shine magana mafi inganci. Sannan kuma sura ce wanda galibin malamai suka ce sura ce madaniya, ma'ana an saukar da ita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya hijira ya bar garin Makka. Akwai muhimmanci mai girma wurin gane sura ta sauka kafin hijira ko bayan hijira ne, domin akwai hatta hukunce-hukunce ko mu ce wasu ma'anoni na Alƙur'ani wanda mutum ba zai taɓa iya fahimtansu ba har sai idan ya gane cewa suran da ta zo da wannan aya ta sauka ne kafin hijira ko a bayansa. Misali, idan mun ɗauki cikin suratul Ankabut, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a farko-farkon suran yana cewa wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi. Duk wanda ya jihadi to ya yi jihadin nan ne kaɗai don amfanin kansa. To malamai suka ce wannan jihadin wanne ake nufi? Akwai jihadi na yaƙan san rai, akwai jihadi kuma na yaƙan kafirai da munafikai. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kafirina wal munafiqin. Wanne ne cikin waɗannan guda biyu? Mutum ba zai taɓa iya fassara wannan aya ta cikin suratul Ankabut ba har sai idan ya san ta sauka ne kafin hijira ko ta sauka ne bayan hijira. Suratul Ankabut kuwa tabbas ta sauka ne kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Sai ya nuna cewa wannan jihadin da Allah ya faɗa yana nufin jihadi ne na rai ba na makami ba, saboda kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Makka ba a farlanta jihadi na makami ba har sai bayan da ya hijira ya koma Madina. To shi yasa ita wannan sura, suratul Jumu'a, ta sauka ne bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka tafi a haka, kuma su ne jamhur, ma'ana wanda suka fi ƙarfin hujja a ciki. Sannan adadin ayoyinta tana ɗauke ne da ayoyi 11 a bisa ittifaƙin malaman Alƙur'ani gaba ɗaya. Sannan tana ɗauke da kalmomi guda 80 a cikinta, kamar yadda suke ɗauke da haruffa guda 720. Kafin a farko sallan Juma'a ya kasance an farlanta shi tun kafin zuwa saukan wannan sura ɗin. An farlanta sallan Juma'a tun kafin wannan sura ta sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan juma'ansa na farko bayan ya yi hijira a gidan Bani Salim bin Auf. A nan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yin sallarsa ta Juma'a. Sannan kuma wannan sallar ta kasance ya yi ta ne a cikin garin Madina kafin ya ƙaruso zuwa cikin Madina ɗin a sunan wanda yake mai hijira zuwa gare ta. Kaga wannan ke ƙara tabbatar da cewa madaniyya ce, saboda ya riga ya baro asalin wato garin Makka. Hadisai sun zo da dama wanda suke magana akan falalan wannan sura da kuma karanta ta a cikin sallah tare da wasu surori ɗin, wanda wannan ke ƙara nuna girma da darajar suran a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a duk asubahin ranar Juma'a yana karanta Alif Lam Mim Tanzilul Kitab, wato suratu Sajada, su a raka'a ta farko bayan ya karanta Fatiha. Sai kuma yakan karanta Hal ata alal insani hinun min ad-dahri, wato suratul Insan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi yana karanta suratul Insan bayan ya karanta suratul Fatiha a raka'arsa ta biyu bayan sallan Juma'a din.
Sannan Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallan asubahi idan ya karanta Fatiha, raka'an farko sai karanta suratul Jumu'a din. Sannan kuma raka'a ta biyu, sannan to in ci gaba. Raka'a ta biyu kuma sai karanta Fatiha da suratul Munafiqun, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 800 da asalin wato 79. Wannan yana daga cikin falalan da Allah subhanahu ta'ala ya ambata game da ita wannan sura ɗin. Kamar yadda hadisi, to yau dai abin ya zo da tarnaƙi. In ci gaba. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira da suna An-Nu'man bin Bashir, yake cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance a sallar Idi yakan da ranar Juma'a yakan karanta Sabbih isma rabbikal a'la bayan ya karanta suratul Fatiha a raka'arsa ta farko. Sannan a raka'a ta biyu bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta Hal ataka hadithul ghashiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan a ranakun Juma'a da kuma ranakun Idi. Sannan ya ce idan Idi ta haɗe da Juma'a, ya zamto cewa a ranar Juma'a kuma ya kasance ta ce ranar Idi, to yana karanta su duka waɗannan surori guda biyu. Sannan Ubaidullahi bin Abi Rafi' yake cewa an Marwan ya wakilta Abu Huraira radiyallahu anhu ya zamto wato shugaba a garin Madina. Da shi ne shugaba, tafiya ta kama shi zai je Makka, sai ya sa Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zamto shi ne shugaba na riƙon ƙwarya a garin Makka. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ya rinƙa yi ma mutane sallah, wato yana karanta musu suratul Juma'a bayan ya karanta suratul Fatiha a raka'arsa ta farko. Sannan kuma a raka'a ta biyu sai ya karanta musu Idza ja'akal munafiquna a raka'arsa ta biyu. A lokacin da Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, idan da sallah, sai ya kasance akwai shi wal Marwan yake tambayin, sai ke cewa na ga ka karanta waɗannan surori, kuma da na je Makka na ga Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ma da su yake yin karatu a Kufa. Sai Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lallai na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, shi ma yana karanta wato suratul Juma'a a raka'a ta farko da kuma suratul Munafiqun a raka'a ta biyu. Wannan ko shakka babu yana nuna falala da darajar da surar take da shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wanda daga ciki dama ita suran tana alamta zuwan alkiyama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa a ranar Juma'a ne za a yi tashin alkiyama, kuma za a yi tashin kiyaman nan ne da hantsi a farko-farkon lokaci. Sanda za a isa zuwa lokacin sallan azahar, an riga an gama hisabi, kowa ya koma makomansa. Dukkan duniya Allah ta'ala zai tattare ayyukan kowa da tashin da ƙididdigewan, duk za a yi wannan ne kafin sallan azahar, domin hadisi ya nuna cewa 'yan aljanna ma har sai sun huta aljanna a lokacin da ake lokacin sallar azahar zai riske su. To don haka daga cikin abin da yake da muhimmanci mu sani shine menene abin da wannan sura take koyarwa, menene abin da yake cikinta wanda yake da kyau musulmi ya san su. Wannan sura kamar yadda muka faɗa tana da ayoyi ne guda 11. Ayoyi hudunta na farko da za mu ji a ciki, Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi magana ne a cikinsu dangane da aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya bayyana a cikinsu cewa zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan rahama ne ga al'umman duniya baki ɗaya, domin da su ne, da zuwan shi ne Allah ya kuɓutar da mutane daga shirka da ɓata zuwa ga ilimi da imani. Sannan kuma za su koyar da mu cewa saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su yake bayyana su ga Larabawa waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba a wannan lokacin. Sai dai saƙon bai kasance gare su su kaɗai ba. Allah ya ƙaddara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikinsu amma kuma saƙon ya shafi dukkanin al'ummar musulmi baki ɗayansu. Wannan yana daga cikin abin da sura za ta karantar da mu kamar yadda za mu ji. Sannan kuma yana daga cikin darussan da suran take koyarwa shine wato yadda ya kasance za ku ji Allah ta'ala ya zargi Yahudawa na daga cikin abin da zai faɗa a ayoyi 4 kashi na 2 a cikinta. Ma'ana daga aya ta 4 zuwa aya ta 8 dukkaninsu suna magana ne akan zargin Yahudawa akan hasadar da suke ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sun so a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Yahudawa ya fito, sai kuma Allah bai zaɓe shi ya kasance a cikin Yahudawa ɗin ba, wanda wannan ya haifar da hasada da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce hasada shine ya zamto fatan gushewan wata ni'ima da Allah ya yi ma mutum. Wannan ni'imar kowace iri ne, lafiya ne, imani ne, dukiya ne, matsayi ne, ko menene. To Yahudawa sun kasance suna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan saboda cewa ba daga cikinsu ne Allah ya zaɓe shi ba. Allah ya zaɓe shi, ya fito da tsatsan shi ne daga cikin Larabawa, kamar yadda Allah ɗauki sarki ya zaɓe shi don ya ɗaga tutan addini da shi. Kuma a cikin ayoyi hudun da za mu ji wanda yake zargin su, za mu ji yadda Allah ya lalata, ya ƙaryata abin da suke ra'ayanta cewa su ne waliyan Allah banda sauran mutane. Kuma zai bayanin yadda suka karkace ma addini ga abin da suka gani a cikin Attaura, amma kuma suka ƙi karɓa na cewa zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga nan ne ma Allah ya siffanta su da jakuna wanda suke ɗauke da littafi, kamar himari yahmilu asfara. Duk kenan mutumin da ya san gaskiya ya ki ɗauka, ko ilimi ya bayyana a gare shi saboda hasada ya ki ɗauka, sai Allah ta'ala ke kamanta wannan mutum da kaman jaki wanda yake ɗauke da asalin littafai. Sannan daga cikin abin da ya ƙunsa na hasadan da Yahuda suka yi ma musulmai, su ma Allah zai bayani akan wannan. Kamar yadda suka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hasada, to haka ma al'ummansa ba su bar su ba akan wannan hasada ɗin, saboda Allah ya zaɓa mana ranar Juma'a wanda su sun so a ce ranar Asabar ne Allah ya zaɓa. Suna girmama Asabar. Yahudawa su Asabar ne nasu, Kiristoci kuma Lahadi ita ce tasu. Da Allah ya zo dukkansu suna tsammanin idan aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, Kiristoci suna so a ce ran Lahadi ne aka bashi, Yahudawa suna so a ce ranar me? Ranar Asabar aka bashi. To da Allah ta'ala ya aiko shi sai ya zaɓa masa ranar Juma'a, kuma ita ce wanda tafi kowace rana daraja da matsayi a cikin sati. Sai wannan ya shafi al'ummansa a cikin hasadan da su Yahudawa ɗin suke yi. Sannan za mu ji suran daga cikin abin da take koyarwa, tana neman Yahudawa da su zo su roƙi su yi baƙar addu'a a kansu na mutuwa idan har sun kasance su ne wanda Allah ya zaɓa kamar yadda suke faɗa. Suna cewa su Allah ya zaɓa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To Allah ta'ala ciki zai ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Ku fito a yi addu'a, a yi tofin alatsi ne tsakaninku da musulmi. Duk maƙaryaci, Bahaushe ba yana cewa alatsi tsitsi ko ba haka yara ke cewa ba, alatsi ne ko? To shine Allah a ciki zai ce to in har da gaske kun ce annabin nan a cikinku yake, ba shi ba a Larabawa ba, in har da gaske a cikin littafin ku na Attaura babu sunan shi, kun ce ba a ambace shi ba, kun rufe kun ɓoye, to ku fito a roƙi cewa duk wanda yake ƙarya a cikin mu Allah ya sa mutuwa ta faɗo ya mutu yanzu. Kuma ba su fito ɗin ba, saboda sun san cewa tabbas Allah zai aikata haka, don sun san Allah ya faɗa hatta a cikin suratul Ma'ida mun ga ‘ya'yan annabi Adam guda biyu, watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbana, wanda Allah ya ce su yi sadaka suka yi jayayya, Allah ya ce zai turo wuta ta ƙona wanda Allah ya karɓi nashi. Kowa ya kawo sadaka, duk wanda aka ga wuta ta sauka ta ƙona sadakan shi, to shine wanda Allah ya karɓi nashi. Da suka yi kuwa sai Allah ya turo wuta ta ƙona na ɗaya daga ciki, wanda wannan ɗayan ya ce sai na kashe ka saboda hasada, kuma ya kashe shi ɗin. Daga ƙarshe Allah ya dinga saukar mai da musibu har sai da Allah ya ce fa asbaha minan nadimin, ya waye gari yana mai nadama. To Yahudawa sun san da wannan, sun san an ambace shi a cikin Alƙur'ani, afwan a cikin Attaura.
Sannan kuma sun san cewa ranar Juma'a ita ce ranar da aka zaɓa mishi, ba Asabar ba. Shi Allah shine Allah ya ce to fatamannawul maut, ku fito mana in ba ga tsoro ba, ku ce to Allah ya sako da mutuwa ta ɗauki maƙaryaci a cikinmu. Ba za su yi haka ba saboda duniya suke so fiye da komai. Duk ko mutumin da ke son duniya baya so ya ga abin da zai taɓa masa rayuwa ko kaɗan. Amma shi mumini babu abin da yake ƙauna kaman ya zamto yana tare da Allah a raye ko bayan rayuwarsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu taron annabawa Allah bai ɗaukar rayuwarmu har sai ya ba mu zaɓi. Babu wani annabi da Allah ya ɗauki ransa face sai mala'ikan mutuwa ya ce mishi Allah ya aiko ni, ya ce in ɗauki ranka, a ɗauka yanzu ko a ce ma Allah sai bayan wani lokaci. Inda mu ne me zai faru? Ina ga da har yanzu kakannin kakanninmu suna da. To wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam shi lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo mishi bai ba shi notice ba, shigo masa yi, kuma bai zo mai da asalin siffan mala'ikan ba, kuma har gidansa. Kuma Annabi Musa yana da kishi. Wannan yasa Annabi Musa ya soki mala'ikan mutuwa a idansa guda ɗaya. Sai ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Allah, ka tura ni zuwa ga mutumin da bai ƙaunar mutuwa ko na sisin kwabo. Sai Allah ta'ala ya ce ka koma ka ce da shi ya kai Musa, me kake ka sanar da shi kai mala'ikan mutuwa ne, sannan kuma nawa yake so a ƙara mishi na adadin rayuwa. Ya samu wata dabba ta gida kamar mu ce tunkiya ko akuya, ya ɗaura hannunsa a jikinsa, a jikin wannan dabba, adadin faɗin inda hannun shi ya taɓa na dabban, adadin yawan gashin da hannunsa ya taɓa, za a ba shi adadin waɗannan shekaru ɗin ya ƙara su a duniya. Kaga dubunnai kila, dubu kila ake magana. Da ya dawo sai ya ce ma Annabi Musa, ni fa mala'ikar mutuwa ne Allah ya aiko ni. Don haka da yanzu mala'ikan mutuwa zai sauka da yiwuwan ka gan shi da ido ɗaya, amma dai kar Allah ya sa mu gan shi yanzu tukuna. An fahimta ko? Ya ce Allah ne ya aiko ni, amma gashi ya ce in baka zaɓi, ka tsora hannunka akan tunkiya ko wata dabba, iya gashin da ka taɓa za a ƙara maka shekaru makamantansa, tunda baka son mutuwa, shi kuma Allah yana son ka. Kuma hadisi ya tabbata, mun karanta da ku har a cikin Tariqus Salihin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah madaukakin sarki yana cewa babu abin da ya san cewa Allah ya riga ya zartar zai aikata shi, amma Allah ke ganin ya aikata ko kar ya aikata kamar ɗaukar ran mumini. Ba wani abin da Allah subhanahu wata'ala ke masa tunani na biyu in ba ɗaukar ran mumini ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yake cewa ni ina son mumini, amma ban san abin da zai bata mishi, kuma na san cire ran shi zai bata masa rai. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala da kansa yake cewa sai ya ta tunanin a ɗauka ko kar a ɗauka. To kamar haka shi ma Annabi Musa alaihi salam sai yake ce ma mala'ikan mutuwa ɗin, idan na taɓa aka bani adadin wannan gashin, bayan sun ƙare me zai biyo baya? Ya ce tabbas ɗaukar ranka zai. Sai ce to a ɗauka yanzu kawai kowa ya huta. Me yasa ya faɗi haka? Saboda ƙaunan shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauki ran shi, kansa yana kan ƙirjin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Ta kuma san wannan hadisin na cewa ba a ɗaukar ransu sai an ba su zaɓi. Shi yasa a lokacin da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idansa ya yi sama, ya fara cewa balin rafiqil a'la, bari dai a ɗauke ni zuwa ga sama wurin inda yake maɗaukaki. Sai ta fara cewa tabbas ya zaɓi wasu waɗanda ba mu ba. Ta gane cewa ɗaukar ransa za a yi, kuma ilai abin da ya faru kenan. Tunda ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan. To shi yasa a cikin su ma ayoyin sai Allah ta'ala ce da su, to idan har da gaske ne su zo su yi fatan mutuwa mana, su daina gudun mutuwa. Kuma tabbas ko sun yi fatan ko ba su yi fatan ba, mutuwa dai ba ta kuɓuce ma duk wani mai rai da aka halicce shi, wanda gashi su ma ɗin yanzu tarihinsu muke karantawa. Abu na uku da wannan sura take koyar da mu shine daga cikin manufofinta wanda Allah ta'ala ya saukar da suratul Jumu'a saboda su, akwai yin gargaɗi ga mutum ya bar zuwa sallar Juma'a, ko ya zamto ana sallar Juma'a shi yana rumfan kasuwan shi, ko kuma mutum ya zamto bai je sallar Juma'an ba. Akwai hadisai da suke ganin cewa ma duk wanda Juma'a uku Suka suɓuce mishi bai same su ba, hatta musuluncin shi ana shakka akan shi musulmi ne yanzu ko ba musulmi ba ne shi. To kaga wannan abin da zaka ji ana cewa mutum musulmi ne ko ba musulmi ba, kai ka san ba ƙaramin al'amari ba ne a wurin Allah. To a cikin suran za mu zo mu riski inda Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da waɗanda ba sa zuwa sallan juma'a ɗin, kuma da yadda Allah ta'ala ya kira akan a bar duk wani abu da zai shagaltar da mutum ya zamto bai samu sallan juma'a ba, kamar kasuwanci da ya ce wa zarul bai, ku bar kasuwanci ku tafi. To akwai wata fatawa da wasu suke yawan yi wanda ni ma dai har yau ban san amsanta ba, amma ban sani ba ko ku daga cikin ku akwai wanda Allah ya bashi ilimin sanin amsa. Fatawar ita ce mutumin da yake da shago yana da yara masu yi masa aiki, ko kuma duk ranar juma'a sai ya ɗauki masu aiki guda biyu, sai ya ce kai wannan ka je sallan ƙarfe 1, wannan ya zauna a shago, in ka dawo wance ya tafi na ƙarfe 2. Ina hukuncin wannan? Allah ya ce wa zarul bai, ku bar kasuwanci. To amma su duk sun samu sallan juma'an wai. Akwai wanda ya san hukuncin? Ha? Ba wanda ya sani? To ni ma ban sani ba, sai a tambayi manyan malamai. Amma dai wa man waqa fi shubahati faqad waqa fil haram. Aƙalla karanci kace akwai shubuha a cikin al'amarin. To Allah ya kira da abadu wani abu da yake shagaltar da mutum wanda zai zamto bai samu sallar juma'a ba, domin babu abin da bawa yake da shi kaman ya samu yardan Allah. Shi yasa Allah ya ce a bar Allahu da kuma attijara, a bar wasanni, a bar kasuwanci, duk aje a saurari asalin wato huɗuba da sallah ɗin. Duk abin da kake nema na arziki bai kai arzikin da ke wurin Allah ba. Shi yasa ya rufe suran da cewa wallahu khairur raziqin. Haka Allah ya faɗa a ƙarshen sura ɗin. Daga cikin abin da suran ke karantarwa wanda ya kamata mu ji kuma mu sani shine falalar ranar juma'a ɗin, wanda a asali yanda Allah ta'ala ya sanya ta. Kuma idan kun kalla kamar yadda shi mai jan baki ya karanta, Allah ya buɗe suran da yin tasbihi, yusabbihu lillahi. Duk surar da za a buɗe ta da tsarkake Allah da yin tasbihi ga Allah, to ba ƙaramin al'amari ba ne. Kamar mafara ne na zuwa ga aljanna. Kamar tun a farkon suran an buɗe ta da wani abun da ke nuna maka al'amarin da ke cikin suran nan fa ba na wasa ba ne. Al'amari ne wanda ake so a kwaɗaitar da kai ambatan Allah, musamman a ranar juma'a. Tasbihin nan da Allah ya ce yusabbihu, wasu malaman suka ce ana nuna maka ka san fa sallan juma'a wajiba ce, sannan sauraron huɗu ba wajibi ne. Ka je ka tsarkake Allah, je ka ji huɗu ba, je ka tsaya a yi sallah tare da kai. Kusa abin da suke faɗa kenan daga cikin abin da malamai suke faɗi abin da ya shafi wannan sura. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ta'ala ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, kamar yadda muka fassara dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai suna yin tasbihi ga Allah wanda shine sarki, sannan kuma matsayi wanda yake tsarkakakke, mabuwayi, mai hikima. An buɗe wannan suran da ‘yar uwarta a cikin Alƙur'ani, suratul Taghabun. Waɗannan surori guda biyu, suratul Jumu'a da suratul Taghabun, su kaɗai ne a cikin Ƙur'ani suka fara da kalman yusabbihu, wanda fi'ili ne mudari'i, ma'ana abin da yake cikin sammai da ƙasa yana yi, kaga ana ta yi, za kuma a ci gaba dai. Akwai inda kuma Allah subhanahu ta'ala ya buɗe su da fi'ili madi wanda ya riga ya faru da kalman sabbaha lillahi, kamar da ya buɗe suratul Hadid da suratul Hashri da suratul Saffi. Waɗannan surori guda uku su kuma ya buɗe su ne da fi'ili madi, sabbaha lillahi, ba yusabbihu lillahi ba. Dukkanin wannan yana nuna maka cewa dai ana tafiya zuwa ga tsarkake Allah, wasu ma sun riga har sun tsarkake shi sun rabauta. Don haka kai ma kakka bari a ci kasuwan imani babu kai a ciki. Sannan kuma buɗe wannan sura da bayar da labari game da tasbihin waɗanda suke cikin sama da wanda suke cikin ƙasa yana daga cikin nuna cewa lallai Allah ya damu da al'amuran bayi a doron ƙasa. Tunda Allah da ya tashi faɗan tasbihin su wane ne a sama? Mala'iku ne da kuma Annabi Isa a yanzu haka. Mala'iku ne wanda suke sama. Allah ya siffanta mala'iku da ba sa saɓan Allah, dan ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To yanzu kuma da kuke ƙasa, Allah na so ya ɗaga darajanku, sai ya ce kuma ku tsarkake shi kamar yadda mala'iku suke yi. Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun.
Suna tsarkake Allah safiya da maraice, ba sa gajiyawa. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, ya nuna cewa ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ambato mai tarin yawan gaske. To wannan cewa mu ambaci Allah ɗin, kuma aka haɗa mu da mala'iku waɗanda suke sama, domin a saman nan da kuke gani, sama ta ɗaya, hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba inda zaka sa shibir. Shibir shine faɗin daga nan farkon yatsanka zuwa wannan na ƙarshen, kamar faɗin haka in zaka auna abu. Ba inda zaka iya buɗe yatsanka ka ije a cikin sama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce face akwai mala'ika da yake bauta ma Allah a wurin. Saboda haka sama cike take da mala'iku. Shi yasa a duk lokacin da aka ɗauko ran mutum daga ƙasa za a hau da shi sama a kai ta wurin Allah a ran da mutum ya rasu, idan yau akwai wanda ya mutu, to an ɗauki ran shi an hau da ita sama. Idan ran nan na mumini ne, hadisin Albara bin Azib ya ce duk mala'ikan da ya hango za a shigo da ran mumini daga ƙasa, suna hango haskenta sanda ake hayo da ita daga ƙasa. Mala'ikun za su rinka roƙon Allah ya sa a shigo da wannan ran da aka ɗauko ta inda suke. An fahimci maganan ko? Sama tana da ƙofofi, hadisai sun tabbatar da wannan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin sahabbai, sai suka ji ƙara kaman an buɗe me, kaman an buɗe ƙofa haka, kamar yadda windon nan yayi, gashi nan Allah ya kawo dalili. Kun fahimta? Ai kun ji ƙaran alaman motsin wani abu ya matsa, iska ne ya hura wannan windon ko? To sai Annab sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sahabbai wata ƙofa ce aka buɗe a sama, ba a taɓa buɗe ƙofan ba in ba yau ba, kuma an buɗe ta ne saboda sauko da Suratul Fatiha da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ke nuna akwai ƙofofi a sama, akwai mala'iku a sama. Kamar yadda idan aka ɗauko ran mutumin da ke saɓan Allah ko kafiri, idan za a hau da ita sama bayan ya mutu, za a kai ma Allah ran, Allah ya bayani game da ita, mala'iku za su rinka hango ta da duhu da rashin kyan gani, sai su rinka cewa ya Allah, kada ka bari a shigo da ran nan ta inda muke. Ina fata mun fahimci wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ran na mumini ne, mala'ikun sama na ɗaya za su raka mala'ikun da suka ɗauko ran mumini, sai sun kai sama ta biyu sai su ƙyale su su dawo. Amma idan na kafiri ne, ba inda za su raka su, sai dai su ba su su wuce da ita. To don haka wannan yana daga cikin abin da surar ta kunsa, shine kwaɗaitar da mumini akan ya zamto yana sauke farilla na sallan Juma'a, sannan kuma yana sauraron kuɗuba. A cikin yin haka akwai lada mai tarin yawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa duk wanda ya je masallaci ranar Juma'a a lokacin farko, kamar mu ce ƙarfe 8 da wani abu ko ƙarfe 9, to lada akwai mala'ikun da Allah ya ije su kusa da mimbarin liman, za su rinka rubuta wane ya shigo masallaci, yana da lada daidai da girman raƙumi. Wanda ya je a lokaci na biyu, za su ce yana da lada daidai da girman sa. Wanda ya je na uku, daidai da girman tunkiya ko akuya. Wanda ya je na huɗu, daidai da girman kaza. Wanda ya je na biyar, daidai da girman kwai. Lokacin da wanda ya je bayan liman ya hau mimbari, liman na shigowa, mala'ikun nan za su naɗa duk rekod ɗinsu su hau sama su koma su saurari huɗu ba. Kowaye ya zo kuma bai da wannan daraja a wurin Allah, sai dai ya samu ladan sallah, amma bai da ladan zuwa masallaci da wuri. To shi yasa da Allah ya buɗe suran da yin tasbihi, sai ya zama ana kwaɗaitar da mu kenan mu kasance masu yin asalin wato tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin halittun da Allah ya yi na mutane da aljanu da dabbobi da tsirrai da bishiyoyi da ciyawa da tsuntsaye da kuke gani, hatta ƙwari da suke tafiya a doron ƙasa da wata da daskararren abubuwa kamar irin teburan nan da sauransu, dukkaninsu suna tsarkake Allah kuma suna gode ma Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Sannan kuma suna tsarkake Allah daga shirka, suna tabbatar masa da abin da ya tabbata a gare shi na tsarki. Mun karanta da ku a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana dangane da mai kiran sallah, ladan. Duk wanda ya kira sallah ranan alkiyama, Allah zai ba shi ladan duk abin da ya ji kiran sallar shi. Idan ya buɗe muryan shi daga nan a ce gida 10 zuwa gaba daga nan za su ji muryan mai kiran sallah, to wannan abin mutum ne Itace ne, dabba ne, aljani ne, Allah sai ya tattara dukkan yawansu adadin ladan da za a ba mai kiran sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kiran sallah yana da lada ne iya inda sautin shi yake isa. Duk inda sautin shi ya kai, to yana da ladan duk wani abu da ke wannan gurin. To shi yasa a nan sai aka kwadaitar da mu zuwa ga wurin yin sallah din. Sannan a ciki Allah subhanahu ta'ala ya yi tsoratarwa da jan hankali a cikin suran, a cikin wannan aya da muka karanta, dangane da wanda suke fita daga masallaci bayan sun ji 'yan kasuwa. Watakila tana cikin masallaci ta samu ta je juma'a, sai a ce to ga ta za ta wuce daga Abuja, ta ce tana son kajinki guda 200. Sai ta ga yanzu ita gara ta je ta sai da kaji da ta tsaya mai a yi sallah da ita. Ko a ce ga wani ya zo zai odan kayanka, amma an ce shago a rufe, kuma shi akan hanya zai wuce, kuma zai sai kaya ne na miliyan 5, gashi kana sahun gaba a masallaci. Shi yasa ake cewa kar ma kai wasa, kaka daddanna waya da sauransu, ka mai da hankali akan kuɗi ba ɗin. To wannan Allah subhanahu ta'ala ya tsoratar akan duk wanda ya kyala kasuwancin lahira ya tafi zuwa kasuwancin duniya, to ba shi da hikima, ba shi da wayo. Saboda duk abin da za a baka a duniya a nan za ka bar shi, kamar yadda baka zo da komai ba dama. To amma wanda ya zo ya tafi lahira da aljanna shine wanda ya ci riba. To a ciki Allah subhanahu ta'ala ya kwadaitar akai ya zamto ko da yaushe mutum yana cikin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah maɗaukakin sarki, idan kun kalli wannan ayan da muka karanta, ya siffanta kansa da wasu siffofi guda huɗu. Ya siffanta kansa da cewa shine Al-Malik, sarki. Sannan ya siffanta kansa da cewa shine Al-Quddus, shine wane? Tsarkakakke. Sannan ya siffanta kanshi da Al-Aziz, shine wanda yake mabuwayi. Ya kuma siffanta kansa da Al-Hakim, shine mai hikima. Waɗannan idan aka samu mutum yana da siffofi da yawa, yana nuna darajansa. Idan daraja ne ya samu darajoji da yawa, yana nuna babba ne shi. Idan kuma ta fannin barna ne, yana nuna maɓarnaci ne shi na gaske. Ko ba haka ba ne? Yanzu da aka zo aka ce misali yana da haƙuri, yana da kyauta, yana da ilimi, yana da kaza, kaga wannan duka daraja ne. Kowace ɗaya ta isa daraja da za a siffanta mutum da shi kuma ya ji daɗi. Kamar yadda za a ce ai yayi firamare, yayi sakandare, yayi digiri, yayi masters, yayi PhD, ai professor ne a fili kaza. Kaga wannan da yana nuna maka ko baka san wane ne ba, ka san irin matsayi da yake da shi. To haka Allah subhanahu ta'ala ya rinka siffanta kansa da siffofi, kuma yake siffanta alkiyama ita ma da siffofi masu yawa, saboda ka gane cewa al'amarin alkiyama da al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala ba ƙaramin abu ba ne. Cewa da Allah ya yi shine Al-Malik, ai ma'ana shine wanda ya mallaki wannan duniya gaba ɗayanta da abin da ke ciki. Al-Malik, sarki, mamallaki. To wannan mallakan duniya da abin da ke ciki me yake nuna mana? Cewa ko duniyar zaka nema, ka fara neman ta a wurin Allah. Fabtagu indallahi rizq wa'buduhu washkuru lahu. In zaka nema, fara nema a wurin Allah, domin shi ya mallaki duniyan da duk abin da ke cikin samanta da ƙasanta, sannan kuma shi yake jujjuya abin da ke ciki, babu wanda ya sai masa jayayya a ciki. Idan kana so ka gane haka, ka karanta tarihi. Annabi Musa, Fir'auna ya so ya kashe shi, amma dan Allah na so ya nuna isan mulkinsa, ya nuna ma Fir'auna shi ba mai mulkin ba ne, duk da ya ce wa qala ana rabbukumul a'la. Allah na so ya nuna ƙarya ne, sai ya ce to ka raina Annabi Musa a gidanka, ka ciyar da shi, ya girma gidanka, kuma ka bashi mulkin, kai ka tafi lahira. Kuma duka sai da suka faru. To shine ma'anan Al-Malik ɗin kenan. Idan ka san da wannan, sai ka ƙara sanin girman Allah. Sannan ya siffanta kansa da Al-Quddus, ma'ana shine wanda ake girmama shi ta hanyar tsarkake shi daga dukkan wani na ƙasa ko wani aibi. Sannan kuma shine wanda ya siffanci da dukkan siffofi na girma da kamala. Allahu subhanahu wa ta'ala shine ma'anan Al-Quddus. Allah bai da wani tawaya a sunansa ko a siffofinsa subhanahu wa ta'ala, ba kaman ɗan adam ba. Kana iya ganin ɗan adam da suna mai kyau, amma halin shi bai da kyau. Haka ne ko ba haka ba ne? Kana iya ganin ɗan adam da hali mai kyau da suna mai kyau, amma bai da iko akan wasu abubuwa. Kana iya ganin mutum ga ilimi, ga tausayi, ga son taimako, amma bai da ko sisi. Kaga wannan azaba ce mai zaman kanta, bai da halin da zai taimako. Ko wani shi kuma ga wadatan, amma ba zuciyar tausayin na taimakon. To kaga wannan shi bai cika ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, duk sunan da ya sa ma kanshi ko duk siffan da ya siffanti da ita, za ga siffa ce ta kamala.
Ya ce shine Ar-Razzaqu dhul quwwatil matin. Da ya ce shine mai arzurtawa, sai rinka saukan mana da ruwan sama wanda yake isan mu mai noma mu tara abincin shekara. Idan daminan ta wuce, sai kuma ya ce ku tona ƙasa, akwai wani na aje muku wanda za ku amfana kafin ta dawo. Sai kaga ana haɗa bohol, ana fitar da zinariya, ana fitar da ɗanyen man fetur. Wannan dai yana nuna maka kamala ta Allah, kuma ba taɓa wayan gari an ce an tona babu ba, ba wanda ya sai ƙarar da wannan. To shine ma'anan Al-Quddus. Sannan da ya ce Al-Aziz, ya siffanta kansa da buwaya, ai shi ma'anan Al-Aziz shine wanda babu wanda isa ya rinjaye a kansa. Duk inda za a je a dawo, ba za ka taɓa ya rinjaye a kan Allah ba. Idan Allah ta'ala so ya rinjaye a kan duniya gaba ɗaya dukka yau kowa ya koma wurin Allah, wallahi cikin sakan 10 sai Allah ya karɓi rayuwar duk duniya na in yaso. Yanzu da Allah zai ce iska ta tsaya kawai kyam, kar ta motsa, waye zai rayu? Minti nawa ne kowa zai mutu? Bai da yawa. An fahimci maganan ko? To ba wanda ke rinjaye game da Allah, sannan kuma ba wanda ya sai kaskantar da al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma a ƙarshe ya siffanta kansa da Alhakim, da cewa shine wanda yake aikata al'amuransa cikin hikima, yake jujjuya su tun daga maganganunsa. Idan ka kalli yadda Ƙur'ani jeran giyan ayoyin Alƙur'ani suke, za ka gane tabbas a cikin asalin wato maganganun Allah akwai hikima wanda babu inda za ka samu irin wannan hikiman idan ba a wurin shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin ba. In ka kalli jeren giyan Alƙur'ani ta fuskan ayoyinsa, ta fuskan ma'anoninsa, ta fuskan hatta surorin, duk kusan surar da za ka gama sai ka ga tana gaya maka zuwan ta gaba gare ta. Haka za ka yi ta gani. Ku ɗauki misali, Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Lallai waɗanda suke masu tsoron Allah suna cikin wasu lambu na ni'ima, sannan suna cikin ƙorame na ni'ima da Allah zai ba su. To fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. A ƙarshe Allah ya nuna a wurin wani sarki mai cikakken iko, sai sura ta ƙare. Kaga an sanar da kai ni'ima, an gaya maka za ka ji daɗi, to ya za a yi ka samu, a wurin wa za ka nema? Sai ce Ar-Rahman, sai ya sako suratul Rahman a bayan suratul Qamar. Hakan ka kalla suratul Ahqaf, Allah ce balagun fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Ko akwai waɗanda ake halakarwa in ba mutane wanda suke fasikai ba? Sai surar ta ƙare. Su wane ne fasikan? Sai ya ce ga suna a farkon suratul Muhammad, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'maluhum. Su ne alqaumul fasiqun ɗin da suratul Ahqaf take magana. To Hakim ɗin nan, hikimar Allah akwai a maganganunsa, akwai ayyukansa, akwai abubuwan da mu mukan ji ba su yi mana daɗi ba, amma da za a nuna maka yadda yake a wurin Allah, za ka ji farin ciki game da su. Misali, wani yakan zo ya rasu, kaga rasa ɗan uwa ko rasa iyaye ko rasa dangi abu ne wanda bai da daɗi a cikin ran dukkan mumini. Shi yasa ma musulunci ce a lallashe ka, ai maka ta'aziyya, shine ma'anan ta'aziyya, lallashin wanda musiba ta faɗa mishi. To wannan yasa idan an ɗauke maka mahaifi ko an ɗauke ma mutum mahaifiya ko an yi kaza, to a ƙarshe sai ka tuna wurin wa ya tafi, wurin Allah ya tafi mai rahama. Wannan sanin cewa yana wurin Allah mai rahama zai baka kwanciyar hankali, saboda ka san in ka roƙa, ko da shi bai aikin rahama ba, in ka roƙa Allah zai iya kallon karamcinsa ya masa rahama ɗin. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma na biyu daga ciki shine Allah shi kansa bai taɓa yin abin da ba hikima asalin wato a ciki ba. To wannan shine abin da wannan aya ta farko ta ƙunsa a cikin suratul Jumu'a. Za mu iya ɗaukan ta biyu? Muna lokaci na biyu, mu je? Minti 7. To mu je, bismillah.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala, je ka aya ta gaba, akharin.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki bayan ya nuna tsarkake kansa sai ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula. Allah maɗaukaki shine wanda ba'atha fil ummiyin, Ya aiko wa Larabawa ummiyai rasulan da jakada. In an ce ummi, shine wanda baya rubutu kuma baya karatu. Wannan siffa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ce, ga wanda ba shi ba kaskanci ne. Me yasa ya zamto daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine idan da yana rubutu ko yana karatu, sai su ce ƙarya ne, ba manzanci ba ne, ya je ya karanto ne, ya je ne ya koya sihiri. Haka ma suke ta faɗa. Duk da baya rubutu bai karatu ɗin, ba su gushe ba sai da suka jefe shi da wasu kalmomi wanda bai dace a ce sun faɗi hakan ba. To ina ga a ce kuma yana rubutu ɗin ko yana karatu ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutawa, baya karantawa, amma ya zo da abin da ya gagaru duniya gaba ɗayanta. Duk da wasu malamai suna cewa a farkon musulunci ne ma Allah ta'ala ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haka, saboda ya nuna ma Larabawa cewa duk fasahansu da duk iliminsu, to an aiko da wannan su gane shi malaminsa shine Allah subhanahu wata'ala kai tsaye, shi ke ba shi ilimin ba tare da shamaki ba. Su da suke koyarwa su ne kaskantattu, don haka su bi shi don su samu kamala. Amma daga bisani ya zo a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rubutu yana karatu, kamar yadda bisa saɓanin malamai wasu suke magana akan wannan. To Allah ta'ala ya ce shine wanda ya aiko da wato a cikin ya aiko wa Larabawa da annabi wanda yake baya rubutu kuma baya karatu, minhum, daga cikinsu, ba mala'ika ba. La'alla da an turo mala'ika ko aljani, to da ƙarshe za a samu akasi, ko da ba za su yadda ma su ɗauki saƙon ba, sai su ce to ai mu ya muna mutane za a turo mana mala'ika. Shi yasa a baya da wasu suka ce a turo musu mala'ikun mana su zo su rinka gaskata shi, idan ya faɗi magana sai mala'ika Jibril ce gaskiyan ka ɗan Abdullahi. Kun fahimci magana? Wai a turo mala'ika ya zama kamar san ƙira, idan annabi ya faɗa aya ya ce Allah ne ce kaza, sai mala'ika ya zo ya ce to haka ne, ku shaida fa Allah ne ya faɗa, ku yi imani da shi, ku bi shi. Kai wasu ma sai da suka ce a turo musu littattafai kowa da adireshin shi, Allah ya rubuto musu leta mana ya gaya musu cewa ana son Banu Umayya su zo su yi imani, ga wasiƙa daga Allah, ku zo ku yi musulunci. Ka ɗan adam mai wuyan gane hali. Yanzu shi tuntuni bai gane cewa Allah ya fi ƙarfin shi ba. Akwai wanda ke iya awa, wanda ke iya kwana 7 bai bacci ba? Babu shi. To wannan wanda ya rinjaye ka dole sai da ka huta shine Ubangijinka. Kuma ya nuna maka shi baya baccin, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Tunda da yana da subhanallah bai ma dace ba, mu dai bar magana kawai a haka. To saboda haka nan minhum, daga cikin su, ma'ana an turo da mutum ne a jinsin ku, ba wai a cikin mala'iku ba, saboda ku samu sauƙin fahimtar saƙon. Daga cikin aikinsa kuma ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta a kansu, a gare su yana karanta ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga shirka zuwa ga tauhidi, daga sabo zuwa ga da'a, wa yu'allimuhumul kitab, kuma yana koyar da su alkitab shine alqur'ani, wal hikma, kuma yana koyar da su hikima. Wasu malaman sun fasara alhikma da cewa shine as-sunna. Wa in kanu min qabl, duk da cewa sun kasance gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam lafi dalalin mubin, a cikin bata mabayyani. Sai mutum ya kera gunki na dabino ya ce ga Allahn shi, ya ta bauta mishi, ya ta bauta mishi har la'asar. Idan yamma ya yi yunwa ya murɗe mai ciki, sai ya ce ma ubangijin da ya daga dabino, ya ce to Allah kai haƙuri zan cinye ka, gobe zan yi sabo. Sai mutum ya cinye Allah da ya daga dabino, wai kuma gobe sai ya ƙera wani. To sanda ka cinye shi waye rene ka? Waye rene ka? To shine Allah ta'ala ya ce suna cikin bata wanda yake mabayyani. Wannan da ji ka san kam shari'a ta Allah ce. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, Allah ta'ala ya ce da kuma wasunsu waɗanda tukuna ba su riske su ba. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma Allah madaukin sarki shine al-aziz, mun faɗa al-aziz, al-hakim ma mun fassara ma'anansa. Da Allah ta'ala ke ƙara suru ayoyin da al-aziz al-hakim yana nuna maka cewa Allah madaukin sarki yana da rahama, yana da jin kai, sannan kuma ya gagari kowa. Da haka binsa shine maslaha da fa'idar rayuwar kowane mutum. Al-aziz, Allah ya buwayi kowa, ya rinjayi kowa.
Galibi idan aka ba ɗan adam ƙarfi, to yana zalunci, sai dai wanda Allah ya tsare. So da yawa duk wanda aka ba shi ƙarfi, ko na mulki ko na dukiya ko iko, zaka tarar yana yin me? Yana zalunci. Amma shi Allah ɗaukin sarki sai siffanti da hikima. Ma'ana duk wanda ka ga an rinjaye shi akan wani abu, akwai hikiman da yasa Allah ya rinjaye shi. Haka nan wanda ka ga an masa rahama, shi ma akwai hikiman da yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi masa haka ɗin. Da haka to yana ga za mu takaita a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ɗaukin sarki ya fe mana. Sai mu ɗauki littafi na biyu insha Allahu ta'ala, shine Zadul Muslima.